Game da maganar ka ta ruwa, kowa wacce kenan?
A fara magana babba dai.
Ko da wannan gwamnati ta waye gari da wannan matsala. Kuma tashin hankalin Dauda game da wannan matsala tun lokacin kamfen na alwashin in Allah ya yarda, yadda yake faɗi da bakin shi, da ikon Allah, da ikon Allah, da ikon Allah, yana so ya ga bayan matsalar tsaro, yana son ya raya Zamfara, yana son ya raya biranenta da garuruwanta, ya raya ilimi. Wa'annan dai manufa guda shida nashi. To saboda muhimmanta tsaro, satin shi na farko bayan rantsuwa ya isa Kaduna, Amina Abuja, ya isko hafshin hafsosa na rundunonin tsaro na ƙasa, ya je ga shugaban rundunonin sojojin ƙasa da na sama, ya je ga mai ba shugaban ƙasa shawara a ɓangaren tsaro, ya je ga Inspector General na Police. Duk dai wannan ɓangaren tsaro inda duk Zamfara za ta iya samun haɗin kai na waɗannan hukumomi, tun da gwamnatin tarayya ne, su zo su tausaya ma mutanen jihar Zamfara, a taimaka a samar da tsaro, mutanen jihar Zamfara su iya tafiyar da rayuwarsu cikin natsuwa, su kwanta su ba. Ɗaya kenan. Eh, ba wannan kawai ba, ka gane? Sati da aka sake waɗannan hafsosan tsaro, wagga sabon gwamnati ta canza, sati na fara aikinsu kuma ya waiwaye su saboda buƙata. Kuma kowa ya san da cewa ya jiya da jiragen sama da sojojin ƙasa suka shigo nan, har da hafsoshin tsaro, shugaban rundunar ƙasa ya zo Zamfara da ba da ƙarfin gwiwa cewa za a ga abin da zai faru. Yanzu mutane ana da matsalar ruwa, ko da aka zo kowa ya sanya da ake sai da jarka. To shikenan sai Dauda ya ce ba zai yi wani abu na ruwa ba tun da damina ce, a jira na sama. Ya ɗauki mataki a tabbata cewa an samu ruwan ga. Cikin sati 2 aka samu. Matsalar ta sake dawowa, ya tara duk waɗanda suka taɓa jagorancin hukumomin ruwa na jihar Zamfara, aƙalla shidda baya, waɗanda sun kai shugabanni, an kai kwamiti nasu na cewa kowannen ku ya san wannan hukumar ba da ruwa, ku kawo mana menene ya haihu na matsala ko kuma ya za a warke ta. Suka kawo report ɗinsu, aka yi wannan aiki da ya samar da ruwan jihar Zamfara sun zauna. Ya ce wannan kwamiti aikin shi bai ƙare ba, ya je ya samo mashi duka matsalolin ruwa na jihar Zamfara, ba wai na babban birnin jiha ba. Yanzu wannan report ake jira. Wannan sabon gwamnati ce, ba gwamnatin baya ba ce. Gwamnati ce da ta zo ta yi musu adalci. Su yi imani da cewa wanga jagora zai bambanta da jagororin baya. Shi jami'in tsaro bai son a ce an yi ƙarfin shi na ƙin bin doka sai ya ta yayi lallashi. Sai dai ka ballakin ƙorafi in kana da shi, jagoran siyasa, gwamna sabo da an ka abin nan, sai ku kai mashi irin wannan buƙatar, ku gani in ba za ku samu adalci ba. Amma ka ce ka hi ƙarfin gwamnati, to shi yasa ka ga an ɗauki irin mataki mai tsauri a gare su. Da a ce sun yi imani da cewa sabon jagora su ba shi wagga yadda, to da sun ga ba su buƙatar wani abu, a saurari mai ƙorafi, wanda ya taka doka ya taka doka, amma dai manufa ta kai ƙarshen tsaro ita ke turbar shi Dauda Lawan. Shi ya kawo wannan tsananin da ka gani. Su kuma abin da suke gani, idan suka ɗauki mataki na tursasa ma talakawa, to dole za a kira su a yi sulhu, kuma sulhu ta wawanci.
Na tunanin cewa kawai gwamnati sun yi ƙarfin gwamnati. To wannan kuma ba wata gwamnatin da za ta yarda da wannan. Gwamnatin tarayya da gaske ne a ce sojoji da 'yan sanda duka na gwamnatin tarayya ne. Amma wanga abin nan ya riga ministan tsaro da ake cewa shi ya aiko. Mu abin da mun ka san ministan tsaro, ministan tsoro muka ce mai. Amma abin da ya bayyana bayan taron tsaro da ya yi da su shine ya buƙaci duka buƙatun jami'an tsaro zai yi musu don su tafiyar da aikin su yadda ya kamata. Kuma akan wannan turba ake ba tare da zubar da wasu ɓangarora na kai matsalar tsaro ba. Don za ka ji ai sakataren gwamnati da mataimakin gwamnati suka yi bayani akwai matsalo, akwai matakai da dama wanda wanga wanda ya buɗe mutane ido ya tayar masu kansu ɓarayin da hankali shine na soja. To akwai fiye da waɗannan. So,
Kwamishina.
Da irin burin da ya taho da shi, da irin tsananin matsalar da ke gare ta na tsaro, da irin ci gaban da yake so cikin lokaci, da ganin cewa ba ta ko da kuɗin cikin gida waɗanda za su taimaka mashi, yasa cikin waɗanga kwanaki 100 ba wai kawai zuwa ya samo abubuwan da za su shigo waɗanda sun kai ƙarfin ko kuma suke son su yi ƙarfin kuɗin da ke shigowa Zamfara daga gwamnatin tarayya ba wurin park. Don irin wanga mataki da aka ɗauka a je a nemo taimako na ɓangaren lahiya, su zo su ba da muhimmin abu kyauta ga mutane. A ta ga inda ake buƙatar kaso kashi 2 mai yiwuwa a baka kashi 98 a yi maka azuzuwan makarantu. A zo ga ɓangaren irin su Bill Gates, ciwon wata ɓangaren ruwa ba inda bai je ba yayyo bara. Yayyo abin da an ka san Dauda, mutane ne su je gidan shi, muna da matsalar ciwo, muna da matsalar makaranta, muna da matsalar, ya taimaka. Yanzu ko ya lura da halin da Zamfara take ciki, abin da ke tsayin shi shine ya nunka kuɗin da za su shigo Zamfara, saboda burin shi na gina Zamfara ba wai na jiran waɗanga kuɗi ba ne. Za ka lura da duk gwamnatocin baya, misali wa gwamnati ta fi kowa samun kuɗi wadda ta wuce, duka duka in ka dibi shekara shekara ɗinta shekara 4, ba shekarar da ta wuce biliyan 100 na kashewa a shekara. To mai yiwuwa gurin Dauda yana son ya zama biliyan 300 an yi ma Zamfara aiki da su. To kaga tunda akwai abin nan dole ya ɗauki matakai inda kuɗaɗe za su shigo ba na harajin cikin gida ba, ba na daga Abuja ba, daga duk inda tallafi zai iya shigo jiha. To alhamdulillah.